Jiya akwai wani jirgi wai B2 bomber wanda ke jefa nukiliya, bam ɗin nukiliya. Jiya ya tashi ya kama da wuta daga sama ya faɗo. Yanzu Amerika na ta fitar da jiragen ruwanta baki ɗaya da jiragen sama, saboda an lalata sansanoni sama da 20 da wani abu nasu. Kuma duk kowace ƙasar musulmi an ce su fita kawai. Yanzu suna ta fita, yarjejeniya aka yi da sa hannu da komai, za a ina jin kamar gobe Juma'a za su sa hannu. Amma wani ɓangare ne yarjejeniya har ta fara aiki. Imamu ya yi gaskiya, ya ce zai yana so ya kori Amerika daga yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Yau ga mun gani Amerika na fita cikin ƙasƙanci. Allah ya ƙara masa rahama. To shi ne fa. To ya ce ƙa'idan siyasiyan waza iman diniya. Yawwa. To kaga amfanin haɗuwan mulki da addini. Har yau kuma ba a tuhumi Iran, wannan duniya ta kafirci a zalimai ba su tuhume ta da cewa ta keta dokar yaƙi ba. Har yau ba a ce ta ana cazarta bana laifin cin zarafin ɗan adam ko dokar yaƙi ta duniya har yau, saboda Alkur'ani suke bi, suna bin karantarwa Alkur'ani, ba sa kai hari sai sun gaya mutane kowa mai son ran shi ya bar wajen. Kuma soja suke hara da bariki, saɓanin sauran Isra'ila da makamantansu da Amerika, makarantu da asibitoci suke hara da kasuwanni da tituna. Amma su wanda babin nan wanda suke hara su suke hara. Har yau ba a caje su ba, duk da ake son a makala masu laifi, ba a caje su da cewa sun kai hari a inda farar hula suke ko inda bai dace ba. Babu. To ka gani malam. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Lakin lam takun ladaihi ajrafatu rijalid din. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, in ji wannan Kirista Bosworth Smith, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi bai da ajrafa. Ajrafa takama da jin kai irin na malamai, amma wanda yake banci malamai. Ka san malamin ya bunƙasa zai yana takama ko? Yawwa. To baya da manzon Allah baya da takama irin ta malanta, ta malamai. Kama lam takun ladayhi fayaliqu mithla qayasira, baya kuma da wato rundunoni ko wasu wannan masu zara idanu irin na manyan sarakuna. Kamar yanzu ka je Kaisar, Kaisar shine sarki, babban sarki. Qayasira sarakuna, manyan sarakuna na duniya. In ka je runduna nawa zaka iske kamin ka je inda yake? To manzo Allah baya da wannan. Walam takun ladayhi juyushin mujayyisha, baya da wannan wato ainihin taron sojojin da ba su da iyaka. Au harsun khas, baya da masu tsaransa na musamman. Kaza na cewa abin nan masu gadin shugaban kasa ko na musamman, sojojin musamman masu gadi. Au ƙasar mushayyad, bai da wata fada da aka gina ga ta nan kowa ya zo ya gani. Au a'idun sabit, bai da kuma albashi da ke iske shi duk wata. Amma ya gina duniya, ya gina addini, ya gina duniya da lahira lokaci guda. In ji Kirista yake faɗin wannan. Idza kana li ahadin an yaqula innahu hakama bil qudra ilahiyya fa innahu Muhammadun.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Duk wanda ke ganin ya gina kansa ko ya gina mulki ko daula da sunan Allah, to Muhammadu na gabansa sallallahu alaihi wasallam. لأنه استطاع الإمساك بزمام السلطة دون أن يملك أدواتها. يا ملكي babban nan masarauta da sarauta da iko da mulki ba tare da kayan da ake mulki da su ba, irin sojoji, kuɗaɗe, gidaje, barazana, gonaki da sauran irin waɗannan tarkacen. Waruna an yi sanu ahluha, ba tare da kuma mutane sun baki ɗayan mutane ne suka goya masa baya ba, 'yan tsiraru ne masu rabo suka goya masa baya. Akwai wani mufakkiri mutumin Faransa shi ma ana ce mashi Lamartine. Idza kanat ad-dawabid allati nuqisu biha abqariyat al-insan, idan ma'aunai da muke auna zakakurancin mutum, a ce wani zakakuri ne, shine abqari, wani zakakuri ne, Hiya sumuwul gaya wan nata'ijil mudhilati lidhalika, shine zama mutum yana da babban hadafi kuma ya cimma hadafin nasa, yana da wata manufa da ya sa a gaba kuma ya cimma wannan manufar. In shine ke auna kaifin hankalin mutum. Ragama qillatul wasila, tare da ba da kayan aiki. Faman zallazi yajru'u an yuqarina ayyan min uzama tarihi, wane ne zai kwatanta dukkan manyan duniya da tarihi ya kiyaye sunansu? Dada Aristo ne shi, ko kuma abin nan ne Platon ne shi, ko shi wane ne shi, ko ma wane ne wanda suka kafa tarihi a duniya na sarauta ko na ilimi, wane ne zai iya kwatantawa ayyin min uzama tarihi hadithi bin Nabi Muhammad?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Waye sai ya goga kafadarsa da wannan bawa na Allah fi abqariyati, a cikin zakakurancinsa da hangen nesansa? Fa haula il mashahiru qad sana'ul asliha, wayannan wanda suka shahara nan wayansu sun kera makamai, wasannar kawano sun yi dokokin da suka kyauta rayuwar mutane, wa kamar imperatoriyar sun gina manyan gwamnatoci. Falam yajnu illa amjadan baliya, ba abin da suka cimmawa sai suna na ɗan lokaci. Mussolini, Hitler, ko wa abin nan Bolshevik, wane ne sunansa, Lenin, Mao, sun kafa, amma sai suna. Sunan ma yana bin iska. Wanda shekarar 100 yanzu bai san ma Mao ba, bai san Bolshevik ba, bai san wannan Mussolini da sauransu da sauransu. Lam talbath an tahattamat baina dhaharanayhim, hatta ma wasu suna raye sunan nasu ya ɓace, daular ta rushe, amma banda Annabi Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Wannan Kirista ne ke faɗin wannan. Ku kwatanta da abin da Banu Umayya ke faɗa game da manzon Allah, ku kwatanta da abin da Kirista yake faɗa. Kun ga ashe akwai haƙiƙa wadda hankali da ƙwaƙwalwa za ta iya hasashe ko ta hango. Wayannan mutanen sun yi amfani da hankali, sun yi amfani da ma'aunai na hankali. Ashe wa'ancan ɗin ma Banu Umayyan suna da hankali, kawai sun binne hankalin ne suka fi son zuciyarsu, suka tozarta manzon Allah, suka tozarta 'ya'yansa, suka tozarta saƙon. Amma ga wasu su ba musulmi bane, amma ga abin da suke faɗa game da Annabi da addininsa sallallahu alaihi wa alihi. Akwai wani Hindus ne ma, shi mutumin Indiya ne mai bautan irin masu bautan shanu ɗin nan, Hindus, Shand Sharma sunansa kenan, Shand Sharma. Kana Muhammadun
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ar-ra'afa, ra'afa, shi manzon Allah rahama ne. Haka yace Muhammad rahama shine ra'afa, tausayi. Annabi tausayi ne, wa tsiba, kirki, tausayi ne da kirki, bi ainiha, tsantsa, tsagwaro, madara.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan mai bautar shanu ne. Walladhina min hawlihi kanu yash'uruna bi ta'thirihi wa lam yansawhu abada. Duk wanda suka tare da shi, kusa da shi, ko suke biye da shi, ba za su taba manta shi ba har abada, saboda suna jin tasirinsa, hatta da baya nan suna tare da tasirinsa. Akwai wani shi ma mutumin Faransa na zamani, mufakkir al-ma'ruf, ana ce mashi Bernard Shaw, a cikin littafinsa Al-Islamu Sadiq, musuluncin gaskiya, sunan littafin kenan. Innal alama ahwaja ma yakunu ila rajulin fi tafkiri Muhammadin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yace wannan hargitsatsiyar duniyar da muke zaune ciki tana buƙatar wani mutum mai tunani irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya ilahi.
Hadha an-nabiyyu alladhi wada'a dinahu da'iman mawdu'a al-ihtiram wal ijlal. Wannan annabin da ya sa addininsa ana kimanta addininsa da mutunta addininsa. Fa innahu aqwa dinin ala hidam jami'il madaniyat, shine addini mafi ƙarfi a cikin dukkan tarihin ci gaban ɗan adam. Ta da daular Inka ne, daular Farisa ne, daular Rome ne, daular ina ne dai, Habasha ne, daular duka da tarihinsu da rayuwarsu da tasirin da suka yi. To manzo Allah ya doke su a wannan fage din. Khalidan khulud al-abad, addini kuma zai tabbata ma daman abada na nan, ma'ana yana na har abada. Wa inni ara kathiran min bani qaumi qad dakhalu hadha ad-din ala bayyina. Naga kuma danginmu, yana faɗa danginsa Turawa, ki naga dangina duk sun shiga wannan addinin amma ido buɗe, bisa basira, sai da suka yi bincike suka natsu sannan suka shiga. Shine ala basira, ala bayyina. Wa sayajidu hadha ad-din majalahu al-fasih fi hadhihi al-qara. Lalle addinin nan zai samu mashiga a cikin wannan yanki namu kuma mai yalwa, yani Europa, Europe kenan. Addinin nan zai samu mashiga a Europe. Wannan ya faɗi wannan magana shekaru da yawa, tun karnin baya ya faɗi wannan magana. Amma addinin yanzu ana maganan cewa nan da wasu shekaru kamar 25 zuwa 30, addinin Musulunci zai zama shine na biyu a Europe, musamman Faransa da Ingila. Zai zama shine addini na biyu daga addinin Kirista sai shi. Wa natijatul lijahli aw ta'assub qarrasa mu dini Muhammadin sura qatima. Saboda wato ainihin jahilci da ta'assubanci sun mai da addinin Annabi, sun sa mashi bakin fenti, sun shafa masa bakin fenti. Ya ce mutanen Turawa haka suke, sun shafa ma addinin bakin fenti saboda ta'assubanci da kuma wato ainihin jahilci. Yake cewa laqad kanu ya'tabirunahu aduwwan lil masihiyya, sun ɗauka addinin Musulunci yana gaba da Christianity, yana gaba da Kiristoci ko addinin Kirista. Ya ce amma lakinnani ittalatu ala amri hadha, musulmi suka ce sai sun mai da Kirista ya zama musulmi, ya zama faɗan addini. Amma tambaya, faɗan Najeriya da ake samu tsakanin Kirista da musulmi, faɗan menene? Faɗan siyasa ne. Faɗan siyasa, wa ya fi 'yan majalisa, wa ya fi samun budget, wa ya fi samun kuɗi, wa ya fi samun ministoci da makamai, ko ba ka bane? Yawwa, saboda haka kaga kenan ashe in aka samu irin wannan rigima, aka ce ga ana rigima tsakanin Kiristoci da musulmi, to lalle bai kamata ka shiga ba. In ma da hali su tunda su Kiristoci su ne tsiraru, sai ka ba su mafaka, ka tsare masu jinanan su da mutum. Yau ban sani ba ko ina wakilan dandali, na tsammanin sun je ziyara a fadan sarki a yau ɗin nan. Akwai kwamiti, alhamdulillah, da aka fara shi daga nan. Shi kwamitin ya ƙunshi Kiristoci, ya ƙunshi musulmi, musulmin kuma ya ƙunshi 'yan Izala, ya ƙunshi 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan ahalil Ƙur'ani. A nan nan wannan nan nan nan. Kwamitin na nan na zaune zaunensa domin samun wahada da fahimtar juna da kauce ma amfani da addini domin rigingimu na siyasa, ko kuma Turawa ƙasashen waje su yi amfani da wani ɓangare su afka wani ɓangare su kwashi arzikinmu, su haɗa mu rigima su kwashi arzikinmu. To ya za mu kauce ma wannan? Ko ba lura ba? Yauwa, muka ce wanda ke so ya kira zuwa ga nasa addini to ya buɗe group ɗinsa, sai ce ina kira saboda aya kaza ta ce kaza a cikin Bible ko Alƙur'ani, shi ka kira. Amma mu haɗuwan mu ta ya za mu fahimci juna, za mu taimaki, ya za mu mu ceci mu yi al'umma hidima, ya za mu je mu fito da 'yan prison mu biya masu tara, ya za mu je asibiti mu taimaka, ya za mu share titi, ya za mu kwashe gwata, ya za mu ziyarci marasa lafiya, ya za mu yi kaza mu yi kaza, ya za mu haɗu mu hana tashi rigima addini. Shine muhimmancin kwamitin.
To yanzu ya fara aiki, ko da ba riga an kawwana shugabanni da sauran abubuwa ba, yana matsayin riko. Muna fata wannan kwamiti Allah shi masa albarka ya haɗa shi. Sun ka gana musulmi na rigima da wanda yake da saukakken littafi, to ya jahilci addinin da yake yi. Ina kyautan su ma kiristan haka nan. In kaga kirista na faɗa da wani mai addini, shi ma ne kamar ya jahilci addininsa. Don Annabi Isa alaihi salam ba da zai Allah ba annamimi ba ne. Ya kawo addini, ya kawo wannan addini, sai ya ce ku je ku faɗa, sai ya haɗa ciki, sai ya faɗi abin da za a yi faɗa. Akwai? Babu. Amma radda wani ya ce sai ka koma addini na, to sai ka zaki dantse, jihadi ya zo. Ko ba lura ba? Yawwa, ko da ƙarfin to sai ka koma addini na, to jihadi ya zo. Amma in banda haka nan, la yanhakumullahu an alladhina lam yuqatilukum fid dini an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah bai hana ku ba ga wanda ba su yaƙe ku a addini ba, ku yi zumunci da su, ku yi alheri, ku yi musayan alheri tare da su, ku yi musu adalci, wa tuqsitu ilaihim. Ala iya halin, lokaci ya ruske mu, bari in karkara wannan. To sai ya ce lalle manzon Allah ba yana gaba da kiristanci ba ne, bal yajibu an yusamma munqidhal bashariya, kai sunan annabi mai tsama da dan adam. In ji Barnashu, annabi abin da ya cancance shi a ce masa mai tsamar da ɗan adam, wato ɗan adam ɗin ba tare da la'akari da addininsa ba, cewa addini kaza yake ko addini a shi ɗan adam, in dai ɗan adam ne to za a tsamar da shi, ko ya inganta rayuwa, ko ya haɗa da addini, ko ya zauna lafiya, ya rayu lafiya. Wa fi ra'ayi annahu law tawalla amra al-alam al-yau, a cikin ra'ayina, in ji Barnashto, a cikin ra'ayina da manzan Allah yana nan sallallahu alaihi wasallama, kuma aka bashi al'amarin duniya ya kula da shi, law fika fi halli mushkilatina bima yu'minu sala, zai warware mana matsalolinmu. Akwai wani mai rubutun ya ce manzan Allah kaman ya gama shan kofin shayi ya warware matsalolin duniya kakakaf. A kofin shayi a hannunsa, kamun ya gama sha duk ya warware matsalolin duniya. Can kaza za a yi, da an yi kaza, an yi kaza, komai ya warware.
Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Insha Allah. Thomas Carlyle ya ce falam ko hadha rajul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ina ganin gara matsaya da yake lokaci ya riga ya tafi. Za mu ce za mu riƙa tsaya kamar ƙarfe kamar da rabi insha Allah, saboda na nesa da kuma mata da yara akan shiga duhu ba su kai gida ba insha Allah. To wannan shine wato muƙarana tsakanin abin da Banu Umayya suka yi ma addinin musulunci da abin da yadda Turawa masu hankali da ilimi suke kallon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna tsammani, bari in tambaye ku, kuna tsammani da 'ya'yan manzan Allah suna rayuwa tare da waɗannan mufakkirai da suka irin waɗannan maganganu, kuna tsammanin za su kashe su? Ba su kashe su ba, za su yaƙe su ba, saboda gashi manzan Allah baya nan, amma irin yabon da suke mai kuma bisa haƙiƙa, kuma su ba musulmi ba ne. Saboda haka Banu Umayya lalle sun taka mummunan rawa wajen ƙiyayya da gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allah gobe za mu dora bi iznillah. Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya ba mu albarkacin Ahlul Baiti alaihi salam, ya arzuta mu cetonsu da kuma ziyararsu a nan duniya. Allah ya inganta lafiyar su malam, Allah ya taimaki malam ya inganta lafiyar su. Bi haqqi Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.